Har yanzu dai game da shi raƙumi, wanda muna nan akan kawo fa'idodi da abubuwan ban mamaki da yake cikin raƙumi, wanda yake komai nasa magani ne. Kuma wannan ga waɗanda da suke fama da matsala ta ciwon cikin ƙashi, wanda an yi magani an yi magani ciwon ya ƙi tura. To masana wannan ɓangaren suka ce da za ka samu ɓargon raƙumi, musamman idan kana ciwo irin na gwiwa ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Na farko dai suka ce idan aka samu ɓargon raƙumi, ana iya narkar da shi a dinga shafa shi daga ƙasa zuwa sama duk inda yake ciwo. Bittajriba wa billahil azim, wannan ni kaina ban san adadi wanda na yi ba. Haƙƙin ilimi ne, idan ka zo ba da shi dole za ka ba da shi. Wannan ya sa ba ma riƙe sirri, domin idan mun riƙe sirrin, idan mun mutu, to kuma ai mun tafi da abunmu. Wataran Allah zai albarkaci bayanmu insha Allahu rabbi, muna da yaƙini. So ga waɗanda ko kuma ciwo yana ta ci ya ƙi ci ya ƙi warkewa, to da za ku shafa wannan ɓargon raƙumin, Allah zai ba da lafiya sari'an insha Allahu. Kuma ma a dinga amfani da naman shi lokaci zuwa lokaci, amma me sai suka ce banda naman tsohon raƙumi ga kuma tsohon mutum. Yawwa, a kiyaye wannan nuɗuƙa ɗin insha Allahu. Mun ba da wannan fa'ida fi sabilillah. Duk inda kuma kuke a faɗin duniya, mun tanadar da magani. Hasali akwai maganin da kamfaninmu yake bugawa, amma zuwa gaba insha Allahu za mu zo muku da su. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.